Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban karatun littafin mai suna Masu Kuɗi, mallakar Ummu Sadiq, tare da ni Khadija Bashir Daɓai. Uffan bata ce ba suka fita, sai dai ta bi su da kallo har suka fice a falon. Ba su jima da fita ba sai ga Aliya ta shigo, da yake sallama ba ɗabi'ar ta bace, to ba da ita ta shigo ba. Ita kuma wacce aka shigo wajen nata tunani ne ya kwamishe hankalinta ya kai wani wajen, saboda haka bata san ta shigo ba har sai da ta kai hannu jikinta. Ƙawata saurin ɗagowa ta ta kalle ta, ya na ganki kamar a tsorace? Yunƙurin yin magana ta amma sai ta fasa, ta kai maganar wani wajen. Ba dole ki ganni a tsorace ba, wata mata na turawa maƙudan kuɗaɗe domin ta yo mini siyayyar wasu kayan kwalliya, shine na ji tana niyyar raina mini hankali. Ba ni nan ba shegiya, na ji tana ƙasar ko ba ta nan. Cikin sauri ta ce, ba ta nan, in ma kin neme ta ba samu zaki ba, bari ta dawo, ai nan da wata 3 za ta dawo, dama na yi tunanin turo mini za ta yi ne. Neman wuri Aliya ta yi ta zauna tana harɗe ƙafa kamar falon tsohuwarta. Ki dai dage dan mutane ba mutunci gare su ba akan kuɗi, yanzu sai ta danne miki su, saboda na san halinki da sakaki akan abu tunda ba wayo gare ki ba. Tunda ta fara magana kallon ta kawai Sajida ke, domin yadda ta zaƙalƙale ka ɗauka kuɗinta ne ko na wani nata, amma maganar ta ta ƙarshe ce ta dakatar mata zuciya har sai da ta maimaita, ba wayo gare ni ba Aliya. Imana shi gare ki, ta sake faɗa ba tare da ta kalli yanayin Sajidan ba, wadda ɓacin ranta ya kasa ɓoyuwa. Girgiza kai ta, to zan canza kuwa, ai gara haka. Assalamu alaikum wa rahmatullah, na zo neman abinci. Maganar Mansura ta katse ma Aliya tata, da sauri suka ɗaga kai suka sauke a kanta. Ƙarasa shigowa ta yi tun daga sama har ƙasa suke binta da kallo. Tana sanye cikin doguwar riga, ta baza gashinta a kafaɗa, ta yafa mayafin, fuskarta ta yi ƙalƙal, sai bular hancinta ta ƙara fitowa. Barka da warhaka Hajiya Sajida. Cikin siɓil da baka Sajida ta ce, zuwa na haji 3 umara 5, amma ba wanda ya taɓa ce mini hajiya sai ke wadda baki san na je ba ba. Ƙarasa shigowa ta yi, to ai talakawa a wajenmu duk wani mai kuɗi sunansa hajiya ko alhaji. Dariya Sajida ta saki ba tare da sani ba. Kin ga kuwa zan baki barimar gwal ta hanci da kunne. Cikin murna da dariyar yadda Aliya ke raba musu ido ta ce, kai amma na gode, sai dai ba zan tafi ba sai an bani abinci, an bani abin da aka yi mini alƙawari. Har ga zuciya ga Allah Sajida ta manta da Aliya a wajen. Sai dai abin tambayar shine ta manta wace ce Mansura ne? Cikin kullewar mamaki Aliya ta ga Sajida ta wuce ɗakinta, sai ga ta da wata 'yar akwati, sannan ta fito tana kiran Mero. Da gudu Mero ta sheƙo har za ta fara murnar ganin tauraruwarta, sai ta dakatar saboda Hajiya Sajida. Amma cikin katse mata mamaki sai ta ji ta ce, ki kawo wa uwar ɗakin ki abinci. Wani tsalle Mero ta yi kamar yarinya ƙarama ta ce, to hajiyar mu, Allah ya ci mana uban mai zuga ki. Da yake maganar ƙarshen a hankali ta yi babu wanda ya ji sai Aliya wadda ta fi kusa da ita, kuma ita cike da al'ajabi ta bi Meron da kallo, don dama ta daɗe da sanin Mero ba son ta take ba. Ƙarasowa ta tana miƙa mata ɗan akwatin, gashi, ai ni ban fiye saɓa alƙawari ba, ke ba ma na jin na taɓa yi wa wani alƙawarin abu kuwa ban cika ba, kuma bana ƙarya, in ina yin abu to da gaske nake, kuma in zan yi maganin abu da gaske nake. Daga kai Mansura ce daga kallon abin da ta bata ta ce, ashe ke ɗin mutuniyar kirki ce irin wadda Annabi ya faɗa, kwata-kwata ba kya da halin munafukai, amma me yasa ba kya barin zuciyarki ta mu'amalanci tunani mai kyau kuma ta zauna da mutanen kirki ta yadda kyakkyawan halinki zai bayyana? A yanzun nan da kike mu'amalanta ta kin wanta wace ce ni ne? To yanzu na shaida ashe ba ƙiyayya da kishi ne a zuciyarki ba, saka miki su aka yi, to kuwa zan cire shi don ubansa, kuma zan yi maganin wanda yake maishe ki mutuniyar banza. Wani irin duka maganganunta suka yi wa Sajida, wanda kafin ta dawo hayyacinta Miro ta kawo hula ta danka wa Mansura. Bata kuma yi wa Sajida magana ba sai wani kafirin kallo da ta auna wa Aliya ta yi waje. Wani irin bugawar zuciya ne ya riski Sajida, cikin ja baya ta zauna a kujera tana dafe ƙirjinta wanda yake barazanar tarwatsewa. Hajiya Aliya wadda ta mutu a zaune kuwa bata lura da yanayin Sajidan ba, ita ma ta kanta take da wannan harara mai firgitarwa da aka bankaɗa mata. Gidan su Nabiha kuwa, Alhaji ni na kasa ganewa ina lamarin yaran nan ya dosa fa, su ba fansar abin da aka musu suke ɗauka ba, kuma su ba wasu mazan suka kama ba. Tsaki yayi, ni fa ki rabu da ni na ji da kaina. Ban fahimci na rabu da kai ba, dole na ce ki rabu da ni mana, kin san halin da nake ciki, ina zan Sani baka gaya mini ba. Shiru yana ƙara jin tashin hankali na shigarsa na wannan asara da yake tunanin ta tabbata, duk da ba a gama tabbatarwa ba. Alhaji, baka ce komai ba fa. Asara ce take niyyar kai mini mamaya. Asara irin wacce in ka same ta sai ka koma baya duk dukiyarka. A'a, wata dukiyar dai, amma irin ta abbanka ai ba lalle a gane ba. Yawwa, kin ji me kika faɗa ai. To na kai su ne bayan kin haifa mini 'ya'ya waɗanda babu abin da suke ja mini sai asara. Cikin jin zafin maganarsa ta masa wani kallon banza. Na haifa maka 'ya'ya da suka ja maka asara ko mun haifi 'ya'yan da suka ja mana asara? Ni ka san ko asarar nawa na yi a kansu? Girgiza kai yayi. Ai dole na ce ki, saboda ke ce uwa kuma ke kika san me suke yi, me suke ciki. A kansu na watsar da 'ya'yana har uku, ciki har da namiji wanda zai iya gadar harkokina, amma na watsar na ce sai su. Yanzu kin san me wannan 'yar banza da na ɗauki son duniya na ɗora mata ta mini? To ta san yadda ta a miliyoyin kuɗin kasuwa nawa da ba nawa ba, ta ragargaza su fiye da tunani. Baki ta taɓe. To dama 'ya'ya ai halin iyayensu suke yowa, don haka a wajenmu suka samu. Kai ma ba dukiyar wasu kake hari ba? Sauran kallon ta yi. Ni kike faɗa wa wannan maganar kamar ba kya cikin hankalinki? Miƙewa ta yi. Dan na faɗa ai ba ƙarya na yi ba. Tana faɗar haka ta fice a ɗakin ko a jikinta. Wani irin baƙin ciki da tashin hankali ne ya ziyarce shi. Yanzu in wannan abu ya tabbata, ta yaya zai fara biyan mutane sama da 2,000 da suke da hannun jari a cikin kasuwancinsa? Zuciyarsa ce ta amsa, ya tabbatar sai dai a siyar da kaf wata kadara tasa a biya, sannan a biya maƙudan kuɗin da bankin suke bansa suma. Jinginar da kansa yayi a jikin bango, ya rasa ya zai yi, ya rasa tunanin da zai yi ma. Hajiya Sumayya na fita ta sheƙe da dariya. Dama ai na san wannan ranar za ta zo, shi yasa na yi wa kaina kyakkyawan shiri. Kana zama hoceho zan gudu da duk abin da na tara, ka koma wurin waccan sauran gidan mahaukatar ku ƙarasa, amma ni na ko 'ya'ya ina iya barin su. Ta buga hannu a cinya. Masu aiki a falo ne suka bi ta da kallo, domin kana ganin abin da take yi ka san ba abu mai kyau take sakawa ba. Wai Nabila, ba za ki daina bankar maganin haka ba? Kar fa ya miki illa. Kin zo kina bugar da kanki akan wanda ma ya manta da lamarinki. Dagowa ta ta jijjiga kanta, tana jin wani motsi a cikin kwakwalwarta wanda yake ƙara sawa ta ji kamar ta kurma ihu. Nena ƙawarta ta yi. Ki bari kawai babe, ai abin da yake ƙara kula da ni ɗin kenan. Idan na tuna na kasa rama abin da ya yi mini, na kasa gane wata 'yar shegiya ce matar, ballantana na wuce a kanta. Murmushi ƙawar ta yi. Nabila kenan. Ke in banda ma haukarki, ta yaya suruka a gidan gwamna, matar ɗa guda, ki ce wai za ki ganta? Ita ba makaranta ba, ita ba aiki ba. Kin ga in ma za ki daina tunanin samun Salman, ki daina tun kafin ki gama lalata 'yar guntuwar nutsuwar da ta rage miki. Wani talau ta yi da kai irin na bugaggu. Babe kenan. In kin ga na rabu da rayuwar Salman to mutuwa nai. To kuwa kin kusa. Ni kin ga bari na tafi, momi bata nan, yau za ta dawo, kuma tana dawowa bata same ni ba na shiga uku. Kin san ita bata ɗaukar rainin hankali, yanzu za ta ci uban mutum. Kafin Nabila ta yi wata magana ta yi waje. Shigowa wata ta yi ɗakin tana dariya ta zauna. Bari mu sha na 'ya'yan manya mu ji ya ake ji. Ɗagowa ta ta kalle ta, sai ta ga ta ɗan santa. Sha 'yan ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ke, a kai ki gida a kafaɗa. Dariya ta yi daidai da wani gaye yana shigowa. Kallonsa ta yi duk da a make take, sai da shigarsa ta bata dariya, musamman ma takalmin ƙafarsa. Kautar da kanta ta, shi kuma ya zauna yana faɗin, yau Madam Sumi bata nan ne sai ke 'yar manya. In Nabila ta yi motsi to tablet ɗin da ke gabanta yayi. Sai wannan budurwar ce ta ce, madam tana sama, baƙi gare ta, kuma ta ce kar kowa ya hau. A kaya sun sauka kenan, wato samun naira ya tsaya, ya faɗa yana ɗaukar wata 'yar kwalba ya zuba abin da ke ciki a bakinsa. Limshe ido yana kai hannu ya dafa kafaɗar Nabila. Baby, kuɗin fa na daban ne, na rasa wata kala madam ke baku. Ɗagowa ta yi ta harare shi. Kai ka isa ka siyi abin da nake siya? Wannan abin na hannunka duk duk roba 250,000 ce, banda kuɗin ɗaukowa. Yanzu roba nawa ka gani a nan? Dalla cire mini wannan ƙazamin hannun naka a jikina. Cirewar yayi yana bin ta da kallo, ganin ta miƙe tana layi ta wuce, ko mayafin bata yafa ba, a haka ta fita. Bayan ta wannan saurayin ya bi da kallo. Bi a sannu yarinya, in dai Alaska ne kamar na mai da Tawa na gama. Ita dai wannan yarinyar kuɗi da Nabila ta zubar ta kwashe a sace ba tare da ta bari Alaska ya ganta ba, sannan ita ma ta gudu zuwa ɗakin da take na farko. Wanda suka zo tare ne ya miƙe ganin ta fito, mota ta shiga, shi ma ya shiga ya ja ba tare da kowa ya ce ƙala ba. Tunda ta shigo gidan take kallon ɗakin Nabiha, ganin kamar an ɗibi kaya da yawa yasa ta taɓe baki. Ko ina ta je ita ta jiyo, ta faɗa tana faɗawa gadon ta hau bacci, wanda idan ba tashin ta aka yi ba za ta iya kwana 3 tana baccin. A ɓangaren gidan Malam kuwa, kukan da mai waina ke zubawa ne ya sa Malam da Umma da suke tsaye a kanta suna tambayar ta wai lafiya take wannan gudun kukan haka? Sharɓar majina ta ta face cikin rawar murya ta ce, na rasa yadda zan yi ne, rashin auren Saude yana damuna. Wani irin ajiyar zuciya suka sauke, da duk a tunaninsu wani abu ne ya samu Saude. Karo na farko amma a rayuwa da Umma ta ji mai waina ta bata tausayi, kuma ta gasgata da gaske take rashin auren ‘yar tata yana damunta. Kafin Malam ya yi magana Umma ta riga shi, haba Sa'adatu, ni wallahi na yi tunanin wani abu mai muhimmanci ne ma ya saka ki kuka, ashe wai akan rashin auren Saude ne. To in tambaye ki mana, dama akwai mai aure ba tare da Allah ya kawo lokaci ba? Shiru mai waina ta yi. Umma ta sake magana, amma in ta tare miki wani wuri ne a gidan, to ni na san inda zan ɗauke ta in kai ta. Girgiza kai mai waina ta yi, bata tare mini komai ba. To menene na damun kanki a kanta? Sa'adatu yayi ta watanni 2 kenan kwata-kwata da aurenta. Su haka Allah ya yo su, sannan ba a samun nasara ta sauƙi. Ƙara girgiza kai ta yi. Sai a sannan Malam ya ce, in auren take son ta yi bar ta Habiba, sai in kai ta masallaci, ke kin san da gudu za ta auru ‘yar malam guda. A'a wallahi ba za a mini sadaka da saudala ba, ta faɗa hankali tashi, dan ta san halin Malam sarai sai yayi haka. Dariya yayi ganin yadda tafi bayan ruɗewa ma dan ya ce haka. To kar ki kuma yi wa mutane wannan shirman. Ina ma Saudan take? Ta je ta anso mini kuɗin dashi. Dafa baki Malam yayi, au ina zaune a gidan nan ki har kuɗin dashi ma kike samu? Wallahi ba kuɗin ka ba ne, na waina ne, Allah kuwa bana sata. Dariya suka saka mata, sai kuma ta tsaya tana kallon su dan bata gane maganar malam ɗin ba. Ta ba da amsa, ni ban ce kina sata ba Sa'a, ki rufa mini asiri. Komawa tai ta zauna, ku yi haƙuri na tayar muku da hankali a bisa gurgun tunanina. Dafa ta Umma tai, kar ki damu, dama mu ai abokan raba damuwa da farin ciki ne. Kawai ke ce kika ƙi bayan mu, ni ce uwar gida amma kina zuwa sai kika nuna kin fi ni son mijin wanda ke kika auren mini shi, kuma kika ƙi yadda a zauna lafiya. Rufe fuska mai waina ta tana dariya, ai lokacin cewa aka yi ke babarbariya ce, in ban yi kamar ina yi ba ba za ki bar ni na zauna a gidan ba, kuma gashi na girme ki, wai kun tsani kishiyar da ta girme ku. Salati Umma ta saka, Malam kuma kawai ya wuce ya bar su, don wannan maganar ba baƙuwar ji bace a gare shi, domin akan sasancin matsalolin aure ko alƙali haka ya gansu, kuma a bakin mai wainar ma ya ji. Kawai ba shi da lokacin kula ta ne, kuma ko ma ya kula ta a sannan ba za ta gane me yake nufi ba, shi yasa ya bar ta ta gane da kanta, kuma gashi ta gane ɗin da Allah ya taimake ta. Dafe kai Umma ta yi, wani ɗan sharrin ne ya miki wannan karatun jahilcin? Au shi ne sanadin da yasa shekara 25 da zuwanki amma kina biya karatun kenan, saboda tsabar zakwakuranci a ɗalibta kika hana kanki zaman lafiya, kika hana mu. To dan Allah ki zubar da wannan karatun ki yi wani. Dariya ce, na zubar da shi ai tuntuni, kawai dai ina yi ne dan kar ki saki jiki na yi sanyi. Haɓa Umma ta kama, to wallahi kin cuce mu kuwa, amma wannan almurar mai karatun nan ban yafe mata ba. Yanzu dai tashi daga nan ki ɗan yi wanka, bari na haɗo miki sihirin mu na bare barin ki mulka a jikinki, sai ki ƙarasa ƙwace malam ɗin ma duka. Tashi ta tana dariya, to shikenan, ai dama tuntuni nake son turaren, kawai ban san me zan ce ba ne ki bani, in kuma na je siya sai a cuce ni. To kar ki damu Sa'adatun malam, ta faɗa tana wucewa ɗaki. Ita ma ɗakin ta wuce daidai lokacin Saude na shigowa. Da sauri Umma da take niyyar ƙara fitowa ta fito da sauri dan ta ɗauka Farida ce. Au Saude, ai na zata Farida ce. Dariya ta yi, Umma in ta zo mana gida yanzu ai taron dangi zan mata, mu mata duka. Me yasa Umma? Ta faɗa tana kama haɓa. Saboda yayi wuri, shekarar ta nawa a gidan, daga an ɗan fitar da ita na kwanaki sai ta dawo. Tafa hannu Umma ta kama, ki ce da ni idan na aurar da ke baki zuwa ganina sai kin shekara, ƙila ma har biyu Umma ta. Duka Umma ta kai mata.
Ta gudu ɗaki tana dariya. Girgiza kai Umma ta yi, yaran zamani sai an bar ku, in dai maza ne ga kunan ga su. Umma, naga kina ta dariya, ko duk murnar kuɗin dashi ne? Girgiza kai ta, a'a Saudala, tsakanina da umman ku na gyara shi ne, shine nake farin ciki. Tsalle Saude ta yi, yawwa alhamdulillah, amma na ji daɗi sosai. Kin ga shikenan Umma, mu ma sai gidanmu ya zama na farin ciki, dama laifinki ne. Tabbas laifina ne, amma na yi nadama, insha Allah wani ɓacin rai ba zai taɓa biyowa ta ɓangare na ba. Allah ya sa Umma, ga kuɗin ki, ta faɗa tana miƙa mata. Amsa ta yi, ai wannan kuɗin abin da aka yi niyyar yi da su an fasa, domin ni na ga yau babu wani mai hula da datti da zai kuma ci mini kuɗi. Rungume ta Saude ta yi, Umma, bayan ma da kika yi Allah zai yafe miki, domin shi Gafuru Rahimu ne. Hannu ta ɗaura akan na Saudan, haka ne, Allah ya yafe mini, amin Umma na. Ƙwanƙwasa ƙofar Umma ta yi, in shigo? Shigo mana a raba kuɗin dashin da ke. Shiga Umma ta yi, sai kawai ta tsaya kallon ɗakin, domin komai irin nata ne na tsarin ginin. Ɗan falo ne da ɗakuna biyu, sai dai ganin babu kaya sai abin ya bata tausayi, duk da ita ta jawo komai. Aka ce za a mini a mata sai ta ce ba ta so, tunda ba dan ita aka tashi yin abin ba. Kallon ta ta yi, dan Allah kalli ɗakin ki, dan Allah mai waina, gaskiya ni dai na ji kunya. Kar ki ji komai, ai ni na jawo wa kaina. To yanzu ya za a yi kenan? Ranar da ɗan gwamna zai zo wajen ummansa haka zai ga ɗakin ta? Zaro ido ta yi, kuma haka ne, dan Allah ya zan yi? Dariya Umma ta yi, dan in ka ga abin da ta yi sai ka ɗauka yarinya ce. Ki kwantar da hankalinki, duk abin da malam ya siya min a bikin Farida ke ma ya siya, hatta fenti yana nan ajiye, sai dai kawai ki tambayi malam unguwa kamar yadda na yi. Na ba da fili aka gyara mini, ke ma sai a gyara miki. Komai na adana miki a gidan Dije, tun daga kujerun da kayan katako da dai abubuwa da yawa. Wani irin sanyi jikinta ya kuma yi, sai ta kasa magana ma. Ganin haka sai Umma ta miƙe ta miƙa mata kayan hannunta. Ga alƙawari, amma in dai akan rayuwa ne ki mini kyakkyawan zato, domin ba zan taɓa cutar ki ba. Shi kuma malam ba zan taɓa bari ya shiga haƙƙin ki ba a kaina. Tana gama faɗar haka ta sakar mata kayan akan hannunta da ta miƙo ta fita. Matsowa Saude ta yi ta amsa. Umma, ki daina mamaki ba, haka Allah yake baibaye mutum da rahamarsa muddin ya gano gaskiya kuma ya bi. Jiki sanyaye ta bi Saude kawai da kallo. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan littafi mai suna Masu Kuɗi.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.